Wato lokacin da ƙasar Nijar ta ba da sanarwa cewa ta dakatar da haƙar wannan sinadari na uranium, a matsayinta wacce bata kai ta kawo a cikin harkar uranium ba, ana ganin ta ma kamar a lissafin su ita ce ta shida. Kenan cire ta ko kuma dakatar da abin da take fitarwa ba zai iya taɓa wato yanayin kasuwa ba. Amma daga lokacin da Nijar ta ba da sanarwa cewa a dakatar da ko ta dakatar da haƙar sinadarin uranium a ƙasarta, da daga wannan lokaci aka samu wasu ƙasashe sun samu matsalar wutar lantarki, sannan kuma farashin uranium ɗin ya ƙara harbawa sama saboda babbar hanyar da aka fi samunsa ta biyu a duniya ta toshe. ‘Yan uwa, idan da Canada da gaske tana da sinadarin uranium, me ya kai ta shiga cikin ƙasar, wato sajewa da ragowar ƙasashe irin su Faransa da sauran irin su Austria domin neman makamashin uranium a ƙasar Kazakhstan? Ba zai yiwu ina da abu ya cika ni dam da shi, na cika ƙasa ta dam da shi, kuma a ce ana buƙatar wato in siye shi ba. Misali zan bayar, Saudiya ce ƙasa ta biyu da take fitar da man fetur a duniya. To yaya za a ce kuma an ga Saudiya tana ƙoƙarin shigo da mai ƙasarta daga wata ƙasa, tana miƙa buƙatarta ga wata ƙasa cewa tana son ta sai mai a hannunta, bayan ita ma ta fi kowace ƙasa fitar da man? Wannan shi ma alamar tambaya ce wacce take nuna cewa wannan lissafi na Canada an yi shi ne don a juyar da hankulan mutane. To wannan kuɗaɗe da ake ta turawa ƙasar Canada, an buɗe manyan kamfaninnika na ma'adanai wurin da ake gyara shi, ake sassaita shi. Haka shi ma harkar man fetur ɗin satowa ake daga wasu ƙasashe, ƙasashen Larabawa, Libya, Siriya, Iraki, Najeriya da sauran ƙasashe Afirka nan, duk kwasowa ake yi, sai a tura shi ƙasar, wato ƙasar nan ta Canada. Akwai matatun man fetur da yawa da suke da su, za su tace shi, sannan a yi wato cinikin chemical ko a ce petroleum chemical, waɗanda ma'ana sinadarai da ake ciro su daga cikin fetur kenan. To akwai kuɗaɗe da Amurka take bayarwa na haraji da gudanarwa duk shekara masu yawan gaske, wanda wannan kuɗaɗe kuɗaɗe ne da ake amfani da su gurin gudanar da kamfaninnika da kuma ita ƙasar kanta. Wannan lissafi ne za mu ba ku ayyukan yi, za mu samar muku, za mu ɗaga sunan ƙasarku ta kasance babbar ƙasa kuma ta zama ƙasa wacce take faɗa a ji, kamar yadda tana cikin G7 an ɗaga ta akan wannan lissafin, kuma wannan lissafi lissafi ne wanda an shirya shi ne dama don yaƙar tattalin arzikin duniya. To haka dai abu ya ci gaba da tafiya. To Amurka ta kasance a cikin yanayi na damuwa ƙwarai da gaske. Wannan kuɗaɗe da duk wani abu da zai bayu zuwa ga ta yi asarar wani kuɗi wanda take tattala na wanda yake hannunta saboda taɓarɓarewar tattalin arziki da yake tare da ita, sai ta ga cewa biyan waɗannan kuɗaɗe a wurinta ba zai yiwu ba. Abin da yake mafi solution mai kyau shine kawai ta haɗe ƙasar Amurka da ƙasar wato Canada, wannan kuɗaɗe da take biya babu su, kuma asirinta ya tonu, asirinta ya rufu, ba za a ga cewa wayannan sinadarai da ake ta fito da su ake ta ƙaryar su ba, a ce kuma asirinta ya tonu kan wannan, duk da manazarta sun fahimci wannan tuntuni. Abu na biyu.